Tun lokacin da Shehu Usman Mujaddadi ya kafa daular Fulani da masana tarihi suke wa laƙabi Daular Usmaniya, an yi sarakuna ɗaya har 13 a Kano. Bayan bayyanar Shehu, yaɗa addinin Musulunci ya zama wani babban rukuni na aikin sarakunan Arewa, kuma Turawa ba su tsame hannunsu kacokan daga harkar mulki ba, sai matsayinsu ya zama su ne tsakanin talakawa da kuma gwamnatin Turawa. Sarki na 11 a jerin sarakunan Fulani, kuma sarki na huɗu da Turawa suka naɗa, shine Alhaji Sir Muhammadu Sanusi, ɗan sarkin Kano Abdullahi Bayero, ɗan sarkin Kano Abbas. An haifi Alhaji Muhammadu Sanusi a gidan waziri da ke Tudun Wazirci a cikin birnin Kano a shekarar 1902. Tun da niyyarmu ita ce kawo muku takaitaccen tarihin rayuwar wannan jangwarzo, to ya kamata mu soma daga farko. Shin ya ya taso lokacin ƙuruciyarsa? Bari mu ji daga bakin limamin Yola, Malam Mahmud Umar.
Ina daga cikin mutanen da suka san Sarkin Kano Sunusi ƙwarai da gaske. Akwai kakata, wato Sharifiya ce matar kakana. To, shi kakana malamin Sarkin Kano Abbas ne, kakan Sunusi. Wato a majalisa, wato yana cikin waɗanda suke ba da shawara a gun shari'a. To sun Sarkin Kano Sunusi suna 'yan yara, sukan je gidansa. To da sun je gidan, wato ita kakan nan tawa sai ta ga bai sa tozali ba. Sai ta yi masa ce, "A ga ɗan sarki kyakkyawa, amma ba tozali." Sai ta kama shi, sai ta shiga da shi cikin ɗaki, sai ta sa masa tozali. Ta gaya min wannan zance, ni kuma da zo na gaya masa, shi ya san wannan.
Wace alama aka gani a tare da shi wacce ta nuna zai zama sarki? Ƙaninsa, wato wakilin yamma Alhaji Isa Bayero, na da amsa.
Shi dai Sarkin Kano baki ɗaya muka tashi. Wani ɗan yatsa ne da haka. Muka tashi da shi. Shi mutum ne shi mai son mutane, mai son 'yan uwansa. Ina son mutane ƙwarai da gaske. To, mu ne ƙannansa, da ƙannansa, daga shi sai Ɗanya Aminu, daga Ɗanya Aminu sai ni. Wato muna kusa da kusa.
To a lokacin da ake tare a halin ƙuruciya, an ga wasu alamu ne a tare da shi wanda ake tsammanin cewa lallai wannan gaba akwai wani babban al'amari da zai faru a gare shi? An ga irin waɗannan alamu?
Eh, an gani. Dalili abin da na ce da kai an gani.
Na.
Tun da yake ina son 'yan uwansa, ina haɗa kansu. To saboda haka lalle mai haka, lalle za a ga wani abu.
Ya zama malamin hakimi a Bichi a shekarar 1925, kuma a wannan lokaci mahaifinsa Abdullahi Bayero shi ke riƙe da sarautar hakimin Bichi. Ana iya ganinsa a nan yana karanta masa wasiƙa. Ya zama hakimi a shekarar 1926. To ya gudanar da aikin? Ga ɗan masanin Kano Alhaji Yusuf Maitama Sule.
Ni ban taɓa ganin ɗan sarki mai biyayya game da ubansa ba, mai tsayawa akan abin da duk sarki ya ce shi kenan, shi ba wata magana irinsa. Yo, wanda ya kam ɗauki wannan halinsa ma sai in ce sai Ɗan Iya Ado. Domin shi Ɗan Iya Ado, ɗan Iya Ado misali, Ɗan Iya Ado ba shi da abokin gaba sai abokin gaban ubansa, ba shi da masoyi sai masoyin ubansa. To haka Sarkin Kano Sunusi yake. Tun yana ɗan sarkinsa yana Ciroma. Mutum ne wanda yake babe mai ƙarfin gaba. Ka san dalilin da yasa da kai ce babe mai ƙarfin gaba? Ka san a lokacin babu wani mutum hakimi wanda yake zama a bayan mota. Sarki ne kaɗai zai zauna a bayan mota. Amma Sarkin Kano Sanusi tun yana Ciromansa shine kaɗai wanda muka sani hakimi yake zauna a bayan mota. Ba da raini ba, Dan imani da Allah, duk sarkin da ka sani a ƙasar nan hannu yake bashi tun yana Ciromansa. Sarkin Musulmi ne kaɗai idan ya gan shi zai tattara alkyabbarsa ya risina ya gaishe shi. Amma su kansu sarakunan sun yadda Ciroma ya fi ƙarfin ɗan sarki, sarki ne bai hau ba tukun. Saboda haka duk sarakunan nan yawancinsu miƙa masa hannu suke yi, ba sa yadda ya faɗi ya gaishe su. Shi ma ba faɗuwa saboda ya san girman da suka bashi da girman da Allah ya bashi.
Alhaji Muhammadu Sanusi ya zama sarkin Kano a ranar 24 ga watan Disamba na shekarar 1953. Don ƙarin bayani, bari mu sake waiwaitar Limamin Yola.
Abin da za a faɗa a cikin sarautarsa shine abin mamaki wanda ba a taɓa yin irinsa a nan ƙasar ba. Radda mahaifinsa ya rasu ran Alhamis. To, kashe gari ran Juma'a aka naɗa shi sarkin Kano.
Allahu akbar.
To, kaga saboda kaga cancantarsa ta tabbata. Cancantarsa ta tabbata.
Ta tabbata.
Ran Juma'a, ran Alhamis mahaifinsa ya rasu, amma ran Alhamis, ai, ran Alhamis mahaifinsa ya rasu, ran Juma'a aka naɗa shi. Saboda haka ya nuna cancantarsa. To, da hawansa gado, abin da ya fara yi, sai aka ce da shi duka majalisar shari'a, ni ina cikin malaman majalisa a lokacin. Sanda sarkin Kano Bayero ya rasu, ni malamin majalisa ne. Wato, na gaji mahaifina a lokacin. To, wato, sai aka ce ita majalisar nan ta mahaifinsa ta yi rauni. An samu abubuwa waɗanda suka sassaɓa. To, abubuwan nan da suka sassaɓa, shi yasa ya kamata a ajiye wannan majalisa. Ya hau sarkin Kano da sabuwar majalisa ta shari'a. To, ina daga cikin waɗanda aka ajiye a cikin wannan lokaci. Da ni da Alhaji Nasiru wannan Kabara. Da Malam Ɗan Amu Mali wanda ya limamin Kano. Da Malam Abubakar, to ni ne malaman majalisa guda huɗu wanda aka ajiye aka sake ɗiban sababbi. To, shi a gunsa da aka zo sai aka ce to ai ni ban daɗe da farawa ba. Saboda haka a cikin wani abu da ake da'awa ni ba na ciki. Aka ce ya kamata har shi ɗin ma a tsaye da su. To aka tsaye da mu duk baki ɗaya. To a nan gurin sai ce to ni zan ba shi wani aiki. To shi nake son faɗa wannan. A nan gurin zan ba shi wani aiki. Shi kenan aka ajiye mu. To ba daɗewa, misalin 'yan kwanaki kaɗan, sai aiko Madaki Shehu, Madakin Kano Shehu. Shi ya gaya mun ya tanaji aiki wanda zai bani, ko zan karɓa? Na ce, da gaya mun haka na ce na karɓa. Wato wani aiki ne, aikin yaƙi da jahilci, wanda na addini, wanda babu shi a nan, ba a taɓa yi ba. Illa yaƙi da jahilci na lanƙwasa da ake cewa, ana jin lanƙwasa ko? Yaƙi da jahilci na lanƙwasa, wato shi ake yi kaɗai.
Amma na addini Ba a yi.
ba a yi. To, asalin kuwa abin da an kawo, shi sarki mahaifinsa Bayero ya kawo magana akan a sa na addini. Mu a gurinmu ba za a tara mutane ba, ba a koya musu addini ba, in ji Bayero. Aka ce ai ba kuɗi wanda za a sa wannan, za a biya waɗannan mutane. A dubi yawansu, ba kuɗin da za a biya. Shi kenan aka ƙare. To garin sarautar Sarki Sunusi sai aka ce to abin da ka hau sarkin Kano, amma abu mai nauyi a ƙasar Kano yaƙi da jahilci bai yi tafi yadda ya kamata ba. Wato mutanen Kano suna da yawa, bai yi yadda ya kamata ba, yana baya. Sarkin Kano Sunusi ya gaya musu, ya ce ai ku ne ba ku bari a yi ba. Dan sarki tuni ya gaya muku ya ce a sa aikin addini a ciki.
Kuka ce ba kuɗi.
To aka ce ba kuɗi. Tun da aka ce saboda haka abin da ya hana yaƙi jahilci ya kase ta kenan. To yaya za a yi? Suka ce in aka bani dama ni zan yi, kuɗin kuma da ake nema zan iya samuwa. To kaga wannan kula da sha'anin addini na ƙwarai da gaske. Kuɗin da ake nema zan iya bayarwa, zan iya samo su. Shi ne mun yarda. To shine aka zo aka gaya mu aka ce an bani wannan aiki. Aikin ba komai fa a ciki, ba rubuta komai ba. To saboda haka ni na tsari manhaja wacce za a yi aikin. Na rubuta littattafai wanda za a karanta a yi aikin. Wato duk ƙasar nan baki ɗaya. To da aka tabbatar da wannan an ce an bani wannan aiki. To saboda haka sai aka dace sarki zai zaga ƙasa. Sai aka tafi da ni. Duk ƙasar Kano baki ɗaya aka zaga, ba garin da ba a je wani hakimi. To da ni aka je. To sarki zai ce da mutanen ƙasar baki ɗaya, mutane an taru. Sarki na sabo, ana kallon sarki. Sarki zai ce, na fitar da sha'anin aikin addini, na gyara addini, zan kawo shi. Saboda haka ba za a jima ba zan turo wani malami wanda zai zo ya gaigaya muku aikin. To saboda haka ni ina jin duk abin da ake faɗa, kuma duk ina kallon Kowane gari. To aka yi haka. Saboda haka aka ce an tabbatar da wannan aiki an bani. Shikenan sai na rubuta wannan manhaja, aka zo aka ce to aka rubuta kowane hakimi cewa ga nan zan zo in bi wannan magana, in kafa wannan aiki. Saboda haka babu garin hakimin da ban je ba a Kano. A tara mun mutane, a ce ga malamin da sarki ce zai kawo, to gashi ya zo. To ku ji abin da zai faɗa. To abin da nake ce da su, in ce ko duka dai limamai ne, su ne suka taru a gurin, a ce eh, domin aikin na limamai ne. Sarki ya ce limamai su zo su taru. In liman ba shi da dama ya zo, ya kawo ɗansa. To haka na tara malamai, na zaɓi malamai, na zaɓa. To ina ce da su liman ba wani aiki ba ne sabo da aka kawo, a'a, hanya ce ga ta doguwa ga gajeruwa. To abu gajeruwar shi ne. Saboda haka zan tattara abubuwa na farillar alwala, farillan sallah, tauhidi, su za a yi. Duk ƙasar nan aka kafa wannan abu. Faɗin ƙasar Kano baki ɗaya, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Saboda haka wato abin da ya gudana kenan. To kuma abubuwan da ya ci a ina Ciroman Kano abubuwa ne masu yawa. Wato suna da yawa ƙwarai. To ina ganin abin da zan faɗa a ciki dai, wato cewa yana Ciroman Kano, wato ya koyi, ya tsaya makaranta. Wato Wali Suleimanu shine malaminsa, da Ahmadu Abbasi ɗin ya rasu. To kuma sai ya kama Wali Suleimanu, uban Na'ibi Wali. Wannan malamin shine malamina, wanda ya wali, shine fara yin walin Kano. Shine malamina, gunsa ne karatu. To saboda haka wato malamin kamar ɗaya kenan wato. To muna nan, yana nan a haka, yana ta karatu, yana ta karatu, yana Ciromansa. Ko yaushe ya zo ya karatu, ko yaushe. To kuma ya zama dai mutum mustaƙilli, wanda ya san fannoni tun ba fannin sufiya ba. Ya san abubuwa da yawa na sufi. Ya san abubuwa da yawa na sufi. Saboda haka dai shi malami ne wanda ya isa, ya yi sarki madaidaici. To abin sha'awarsa dai wanda nake faɗa shine zan sake komawa baya. Radda aka naɗa shi sarkin Kano, ran nan ya sallar Juma'a. Shi ne ya huɗuba, kuma kamar abin mamaki, wato na ce ni da ni ne, ni ba zan iya ba saboda ko murna ma. Amma kamar bai san, kamar bai sarkin Kano ba.
A nan za ka iya yi wa masu kallonmu da sauraronmu bayani game da irin gudunmawar da ya bayar ba a Kano kawai ba, ta hanyar dangane ci gaban ƙasar nan ta fuskar tattalin arziki da siyasa.
To, bisa gaskiya, shi dai Sarkin Kano Sunusi, ka sani, wato babban bakin jininsa a lokacin goyon bayan gwamnati shine bakin jininsa a wajen abokanan hamayya. Ya tsaya tsayin daka, shi kuma dalilin da yasa yake tsaya tsayin daka saboda yana son a zauna lafiya. Domin shi kullum abin da yake cewa, wato idan ƙasa bata zauna lafiya ba, ba za a samu ci gaba ba. To kaga wannan yana da wannan abin. Ƙasa kowace iri ce, ko a yanzu ne ko nan gaba, ba ta samun ci gaba sai an samu zaman lafiya.
Tilas.
Don haka wannan abin da yake yi da jan idon da ya yi da irin kama karyar da ake cewa ya yi saboda a samu zaman lafiya ne, mutane su cinikinsu, su yi addininsu, ƙasa kuma ta ci gaba. A wannan kuwa zaman lafiya ya yi ba a nan ba, a ko'ina. Kuma ko ba komai, ai a wannan lokacin da Kano ta ɓalle, da duk Arewa ta ɓalle.
Eh, wannan ko shakka babu.
Saboda haka shi ya riƙe wa Sardauna cibiyar mulkinsa ta zauna lafiya, shi ma miƙe kafa sosai. To ya yi wannan don ya samo wa Kano alheri. Domin tun da yake, ai an ce, ɗazu nake faɗa maka ce, ko baka iya alheri ba kawai mai maka.
Dole, dole.
Saboda haka abin da duk sarkin Kano yake nema a wajen gwamnati a lokacin sai a yi masa.
Shi kuma a lokacin an yi masa Kano aka yi wa ba shi aka yi wa ba.
Don haka ya nemi a yi wa Kano wani abu. To a lokacin har an yi wani plan za a yi Greater Kano. Wannan Greater Kano ɗin nan za a yi titi daban-daban, a ware inda za a yi masana'o'i da sauransu da sauransu, da hatta su dam ɗin nan da sauransu, duk suna daga cikin abin da za a yi. Ina zaton wannan ne plan ɗin da aka yi. Allah ji kansa Audu Bako ya samu ya karkaɗe ta, aka tada ita, shine ya gina, ya shimfiɗa raya Kano kamar wanda ba a taɓa samun wani gwamna wanda ya irin na Audu Bako ba.
Wato a zamanin
Ashe zamanin Sarki Murabus da Sarkin Kano Sanusi, a shi ne aka yi plan, aka yi tsarin da za a yi Greater Kano. To daga baya da rashin jituwa ta zo, har Allah Ubangiji kuma ya kawo ƙarshen mulkinsa, shine aka bar abin Aka zo aka samu kuma canjin mulki daga baya. Allah da ikonsa muka samu mutumin kirki mai ƙwazo, mai son Kanan, Audu Bako, ya samo wannan ya karkaɗe ƙurar, ya zo aka yi shirya. Yau gashi nan abin da yake a Kano har yanzu albarka abin muke ci.
Idan kare na 'yar gada ta. Idan kare na 'yar gada ta. Idan kare na ɗan tsalle ne. Idan kare na ɗan tsalle ne. Kula ka ce masa ga kula na. Ai babu zama da garin gudu ya karya wuya ne. Sa Sanusi sarkin yaƙi.
An ba shi sanda a watan Mayu na shekarar 1954.
Zaki mai tawo shi busashe na Ahmadu. Zaki mai tawo shi busashe. Dan Abudu gwanki ka ci maharba na Ahmadu. Dan Abudu gwanki ka ci maharba. Rane mai ka da guzami na Ahmadu. Rane mai ka da guzami. Bacci mai danna mutane na Ahmadu. Ranar da an kai taron
Shi ko magajin garin Kano, Alhaji Muhammadu Inuwa Wada, cewa ya yi tsarkin Halifa shi ke burge shi.
Abin da ya fi ba ni sha'awa a halayensa, wanda ni ma na yi ƙoƙari na koya gwargwado, shine tsarkinsa. A wannan lokaci, watakila ma ko har yanzu, wanda duk ya san shi zai tabbatar ma wato koyaushe a cikin alwala yake. Dan na tuna, nakan je ina tare da shi mu yi sallah azahar tare, mu yi la'asar, a yi magariba, a yi lisha, amma ba zai sake alwala ba. Kawai abin da zai nema sai shi ya nemi ruwa ya kurkure bakinsa. To shi yasa yawancin mu ma, tunda mun san haka yake, koyaushe mu ma a cikin alwalar muke, kuma muka koyi wannan. Har yanzu ina iya ƙoƙari na ni ma na zama ina cikin alwala saboda koyi da abin da na samu a lokacin da ke tare da shi.
Wakilinmu Ilyasu Ma'azu Ahmad ya sadu da mai martaba Lamiɗan Adamawa, Alhaji Aliyu Mustapha, kuma ga abin da ya ce.
To mutum ne lallai yana da nagarta, musamman ta fiskan mulki da kuma yadda zai gudanar da ayyukan mulki da kuma yadda zai zama da jama'a. Yana da nagartan wannan ƙwarai da gaske. Har ka sani shi ne ma dalilin da ya sa wani lokaci har aka naɗa shi ya riƙe muƙamin gwamnan Najeriya ta Arewa a lokaci.
Wato an yi haka ne saboda an lura akwai yana da tsinkaya da kuma haƙurin zama da mutane.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To kuma a ƙashin gaskiya ta fiskan siyasan ƙasar nan, nan kuma ka sani shi Sarkin Kano Sanusi mai murabus yana ɗaya daga cikin wakilai waɗanda suka je London saboda tsarin mulkin ƙasar nan. A lokacin ma ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ya jawo hankalin mu sauran sarakuna mu taimaka ga addu'a da sauransu don a sami cikakken nasara. Kuma ya yi matuƙan ƙoƙari. Saboda kuma irin ƙoƙarin da aka yi har ya sa aka ci nasara, aka sami mulkin kai, aka sami abin nan ci gaba ƙwarai da gaske a cikin jamhuriya ta farko wanda aka yi. Wannan duk yana daga cikin waɗanda suka taimaka ma harkar siyasar ƙasar nan. To a game da harkarsa ta fiskan addini, wannan ina jin ba abu ne wanda sai na nanata ba. Duk mutumin ƙasar nan ya san Sarki Sanusi game da harkar addini, irin haziƙanci da yake da shi akan harkar addini. Mutum ne wanda yake son, kamar yadda na faɗi, yadda yake da nagarta ta neman yadda zai kyautata rayuwar jama'arsa da rayuwar mutane a ƙasar nan, haka kuma yake da nagarta ta fuskar neman hanyar ibada nashi da kuma jama'a nashi.
Da jama'a da yake mulka.
Da jama'a da yake mulka.
Gwamnan jihar Arewa Ɗan ƙasa na farko, Alhaji Sir Kashim Ibrahim, ya yi bayani kamar haka.
Kuma mun saba da shi har ya zama abokinmu kafin ya bar, kafin ya yi sarki. To a halin shi babu abin ƙiyayya ko kaɗan, sai dai soyayya. Sarki yana son ka, kai kuma sai ka so shi, ai tilas ne. Don haka wato abin da za mu ce lalle Sarkin Kano Muhammad Sanusi babu abin cewa da shi. Sai dai sarki ne mai son mutum da kome da kome. Idan mun zo mun sauka Kano, wato mun sauka gida kenan. Ba za mu ma tunanin Maiduguri ba ko gidanmu ba, sai dai abin da muka iske a Kano. Domin masaukinmu kuma a Kano daban ne, ana ce da shi gidan Ciroma. A nan muke sauka in mun zo. Mun sani dama in za mu zo Kano, za mu zo sauka gidan Ciroma. Mu ba abin da muka gani a Kano sai dai farin ciki da kome da kome. Wato muna zuwa kamar gidanmu, kamar ma abin da ake yi mana fiye da Maiduguri. Don haka wato muna son mu gode masa ko da shi abin ya tsufa. Allah ya ba shi lahira.
Sarauniya Elizabeth ta Ingila ta ba shi lambar girma inda ya zama Alhaji Sir Muhammadu Sanusi. Alƙalin alƙalan jihar Bauchi, Alhaji Baffa Mahmud, cewa a lokacinsa ne shi murabus aka fara kiran sallah a gidan gwamna a Kaduna.
Lokacin da ya yi muƙaddashin gwamna, acting gwamna na jihar Arewa, wato shi ne lokacin farko da aka fara an yi kiran sallah a gidan gwamnati. Aka yi kiran sallah, aka buɗe masallaci, ana kamsu salawati. Wanda yake da can ba a taɓa sanin cewa ba a ma ko a saƙar zuci ba a jin cewa a gidan gwamna za a ji kiran sallah har mutane su taru su yi sallah ba. Na san tun kafin lokacin ya zama sarkin Kano, yana cikin waɗanda suka yi ƙoƙarin tsaida siyasa a cikin wannan ƙasa tamu, wanda suka tsaya wajen hanyar kafa taimakawa yadda aka kafa jam'iyyun da suka kau da mulkin mallaka, suka dawo da mulkin wannan ƙasa cikin hannun 'ya'yanta. Na tuna a cikin watan Disamba na 1949, an yi taron farko na jam'iyyar NPC, wacce ita ce jam'iyyar farko, jam'iyyar mutanen Arewa, wacce ita ce jam'iyyar farko da mutanen Arewa suka kafa saboda su haɗa kansu, su tare kansu daga abin da ya taso musu, kuma su yi ƙoƙarin karɓan yankinsu daga hannun mulkin Turawa. Lokacin da aka yi wannan taro, an yi shi a Kano, kuma na halarta, ina cikin waɗanda suka halarci taron. Na san irin shawarwari masu amfani da ya bayar da ya a lokacin wannan taron. Kuma ina tunawa bayan an gama taro ya kira dukkan baƙin da suka halarta a cin abinci, wanda kuma da kansa yake zagawa yake raba mutane da suka halarta abinci. A wancan lokaci abu ne mai wuya ƙwarai da gaske, saboda yana matsayin hakimi Ciroman Kano, ga Rasdan, ga DO, ga gwamna a Kaduna, ya fito ya shigo cikin irin wannan, ya ba da irin wannan taimako. Abu ne mai nauyi, ba mai sauƙi ba ne a wancan lokacin.
Shi kuma Madakin Katagum Alhaji Sule Katagum cewa ya lokacin da Halifa ya yi muƙaddasancin gwamna, ko ya san akwai gwamna.
Kuma in ka lura a don himmarsa da kuma yadda ya riƙe Kano da kuma yadda in ma sha'anin siyasa ne ko sha'anin komi ne ma, yadda ya yi dominating abin, wato kan cewa ko kai wane ka san akwai sarki a lokacin. Shi ya sa ma har lokacin da gwamna